Wike ya goyi bayan masu sauya sheƙa daga wata jam'iyya zuwa wata. Gwamnan Zulum na Borno ya kashe Naira biliyan 100 a fannin tsaro cikin shekarar 2025. DSS sun cafke likitan da ke kula da lafiyar ɓarayin daji. Kanin labaran kenan, yanzu kuma ga cikakkun su. Sunana Yohannes MD Ibrahim. Ministan Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, Nyesom Wike, ya bayyana cewa 'yan majalisar dokokin jihar Rivers 16 da suka fice daga jam'iyyar PDP suna da 'yancin barin jam'iyyar. Wike ya bayyana hakan ne a yayin da yake zantawa da manema labarai bayan rangadin duba wasu muhimman ayyuka a yankunan Maitama, Gishiri, Jahi da Gwarinpa da ke Abuja. Jaridar Punch ta ruwaito cewa 'yan majalisar dokokin jihar Rivers 16, ciki har da kakakin majalisar Martins Amaewhule, suka sanar da komawarsu jam'iyyar APC a zaman majalisar na ranar Juma'a. Wani alƙali da ke wata kotun majistire a jihar Gombe, Muhammad Kumo, ya gurfana a gaban kotu kan zarginsa da karɓar cin hanci da kuma tatsar kuɗaɗe. Hukumar EFCC mai yaƙi da yi wa tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa ce ta gurfanar da alƙalin, kamar yadda yake a cikin wata sanarwa da ta fitar. Sanarwar ta ce an kama shi ne a gaban mai shari'a HH Kreng da ke babbar kotun Gombe. Ana tuhumarsa da aikata laifuka uku, kamar yadda EFCC reshen jihar ta miƙa. Gwamna Babagana Umara Zulum na jihar Borno ya bayyana cewa gwamnatinsa ta kashe kusan Naira biliyan 100 a shekarar 2025 wajen ɗaukar matakan tsaro a faɗin jihar. Zulum ya bayyana haka ne a lokacin da ya kai ziyara a gidan Sarkin Uba a ƙaramar hukumar Askira Uba, inda ya yi ta'aziyya kan harin da ya yi sanadiyyar mutuwar mutane da dama a yankin. Gwamnan ya ce kashe waɗannan kuɗaɗe ya haɗa da tallafawa rundunonin tsaro da samar da kayayyakin aiki da kuma ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya domin mayar da hankalin gwamnati kan ayyukan raya yankuna da suka haɗa da gina makarantu, asibitoci da hanyoyi. Ƙungiyar Bishop-Bishop ta Kiristocin Najeriya ta bayyana rashin amincewarta da zargin da ke cewa ana gudanar da kisan kiyashi ga Kiristoci. Bishop Timothy Sharen, wanda ya jagoranci tawagar, ya ce kalaman shugaban Amurka Donald Trump, wanda ya kira Najeriya ƙasa mai matsala ta musamman, ba su da wata hujja balle madogara. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta cafke wani likita da ake zargi da baiwa masu garkuwa da mutane waɗanda suka ji rauni kulawa a cikin daji. Likitan da ake zargi, wanda ba a bayyana sunansa ba, an cafke shi ne a yankin Jebba bayan bayanan sirri sun nuna cewa wasu masu aika saƙo sun kai kayan magani daga Sokoto domin jinya ga 'yan ta'adda a dazuka a cikin jihar Kwara. Majiyoyin tsaro sun ce da yawa daga cikin waɗanda ƙungiyoyin masu laifi sun samu raunukan harbin bindiga ne a yayin arangama da jami'an tsaro a kwanan nan. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanun su. Wike ya goyi bayan masu sauya sheƙa daga wata jam'iyya zuwa wata. Gwamnan Zulum na Borno ya kashe Naira biliyan 100 a fannin tsaro cikin shekarar 2025. DSS sun cafke likitan da ke kula da lafiyar ɓarayin daji. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Hanisu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.